Arziki da kuma maganin zaman banza. Kamar yadda Najeriya take da girma da kuma filin noma, amma abin takaici ne a ce yanzu Najeriya tana fuskantar matsalar yunwa, ga kuma matasa, ga kuma filin noma, ga kuma madatsun ruwa da yawa cikin ƙasar nan. Akwai madatsun ruwa sama da 100 a cikin Najeriya, manya da ƙanana, da kuma koguna wanda ke za a iya amfani da wani albarkatun ƙasa ɗin a wadata ƙasar nan da abinci, sannan kuma a samu aikin yi ga ɗimbin matasa da sauran mutane. Mummunan misali, kyakkyawan misali shine kamar Kano. Kano akwai dam dam ko madatsun ruwa sama da 16, akwai kuma koguna manya da ƙanana da ƙoramu wanda za a iya amfani da su. Kano kawai za ta iya ciyar da Afirka da abinci, amma kuma abin takaici sai gashi ana zaune ana fama da rashin aikin yi da fatara da kuma barazanar yunwa ta mu. Noman rani shi wani noma ne da ake yin sa a lokacin da damuna ta ɗauke, wato lokacin da aka shiga rani ana yin sa domin ya zama an abinci bai yanke ba, kuma abincin da ake ce masa fresh shi ma bai yanke ba. To misali mutumin da yake buƙatar ya wannan noma zai duba yanayin ƙasar da yake zaune ko inda yake zaune. Kamar muna da na faɗa, kamar misali Kano, muna da dama-damai da yawan gaske wanda za a amfani da kuma ƙoramu waɗanda sukan yi wata 3 ko 4 kafin bayan rani ba su ƙafe ba, wanda za a iya yin noma a wannan wuraren da su da in aka zaɓi irin da ya dace da su. Akwai noma da ake ce masa noman laima, wanda ake noma a su lansir, su latis da sauransu, albasa, waɗanda mutane sun saba yin su a shekara da shekaru. To shi noman rani ana iya noma fiye da waɗannan abubuwa, waɗannan cimaka ɗin wanda za a iya amfani da su, wanda suke ɗaukar lokaci mai tsawo kafin su isa girbi. Abin da na farko in za ka noman rani, abin da kake buƙata shine ka samu wurin da ya dace, shine ka duba ka gani a da me za ka yi amfani da shi. Za ka yi noman rani ne a dam, ko kuwa za ka yi amfani da ƙorama? Kuma in dam za ka yi ko kuwa za ka haƙa rijiya ne, ko kuma za ka yi amfani da rijiyar burtsatse ne, ko kuma za ka yi amfani da channel da yake kusa da dam ne. Idan ka zaɓi abin da kake so ka yi da shi, to abu na gaba kuma shine sai ka zaɓi iri. Za ka duba irin da kake so ka yi amfani da shi ne. Kada ka yi amfani da irin da yake mai ɗaukar lokaci bai nuna da wuri ba. Sannan kuma a lokaci guda ka sami irin da yake shi kuma yana jure ƙarancin ruwa, wanda idan aka sami lokaci mai tsawo zai zama ya samu matsala. Idan kuma ka saka wanda ke ɗaukar lokacin tsawo, zai zama na har damuna ta zo. Wani irin in damuna ta zo ina gab da nuna, to za ka yi asara ne. Saboda haka dole ka duba irin da kake son ka yi amfani da shi ya zama mai ɗaukan ƙaramin lokaci ne. Wannan kuma za a yi amfani da irin da ake ƙirƙirowa yanzu da ake ce musu improved varieties, waɗanda suke suna nan suna jure ƙarancin ruwa, kuma suna jure cututtuka da kuma ƙwari. A lokaci guda kuma za su samar da amfanin gona mai yawa a ƙarshen shekara. Sannan in ka zaɓi wannan kuma, bayan zaɓen iri kuma mai nagarta, sai kuma ka yi sassabe a filin da ka zaɓa za ka yi noma ɗin, wato inda ka zaɓa za ka yi noman rani ɗin, ka yi sassabe, ka gyara shi, ka yi kaftu, ka yi abin da ake cewa harrowing, ka gyara. In ka gyara wannan kuma, sai kuma abu na gaba shine sai ka samar da taki. Za ka lura da irin takin da kake so ka amfani da shi, takin zamani ko kuma takin dabbobi. Takin zamani mutane suna cewa yana da tsada, to amma akwai taki da mutane ya kamata su yi amfani da shi, irin wanda yake haɗa shi a gida da ake ce masa compost manure, wanda za a yi amfani da ganyayyaki da shara da sauransu a haɗa shi. Wannan takin ya fi amfani, ya fi takin zamani amfani, domin shi baya kawo matsala a lokaci guda, kuma yana riƙe lema, sannan kuma yana baiwa shuka irin abin take so, kuma kusan kowace irin shuka tana amfana da irin wannan taki ɗin. To duk da haka dai, idan mutum ya ga zai iya haɗawa biyun ne, ya haɗa da compost manure sannan ya kuma samu takin zamani ɗin koya ne dan saka shi, to haka zai fi taimaka masa, zai samu sauƙin amfani da shi. Sai kuma abu na gaba shine ya rinka ba da ruwa, ya rinka bayan ya gyara wurin da zai yi, sai kuma ya rinka amfani da ya rinka ban ruwa, ya rinka ban ruwa a lokaci guda. Zai rinka amfani da ban ruwa nan ne lokaci zuwa lokaci. Idan ya zaɓi idan irin ya fito, ya fito, ya shuka ta fito kenan. Idan shuka ta fito, sai ban ruwa. Ban ruwan nan ne zai rinka amfani da abin da ya zaɓa yake yin noman ranin nan, ko yana amfani da channel ne, ko kuma zai amfani da inji ne zuƙo daga ruwa. Nan ma kuma akwai matsala cewa fetur ya yi tsada.
In fetur ya tsada, to sai a yi amfani da hasken rana. Akwai na'urori na amfani da hasken rana wanda a yanzu ake amfani da su wajen ban ruwan rani da shi. Shi yasa muka ce dama irin wannan iri ɗin, akwai irin da yake jure laima, wanda yake baya buƙatar ruwa da yawa. To mutum zai amfani da irin su ne. So kuma idan ina da nisa daga inda ruwan yake fitowa, sai amfani da hanyoyi daban-daban, ko tiyo ko hanyoyi daban-daban da aka samar da su, wanda su ma za mu bayanin su a gaba. Sai kuma in yabanya ta fito ta yi girma, sai kuma a yi noma, a ciccire ciyawoyi. Domin me? Domin ita ciyawa tana cinye amfanin irin da mutum ya, takin da mutum ya zuba. Sannan kuma tana mamaye fili da zama suna hana ainihin irin naka girma. To dole ne ka cire ciyawa, ko dai ka amfani da chemical, ko kuma kai noma, ko ka yi amfani da hannunka da sauransu. To bayan wannan kuma sai gyara na gaba, wanda in ka yi shi za ka zira wa wannan tsiron naka ido har zuwa lokacin da zai zo ya isa girma. Akwai feshi da mutum zai na maganin ƙwari. Wannan maganin ƙwari nan su da dama sukan lalata shuka, suka hana shuka girma ko su hana shuka yin 'ya'ya. Wanda maganin ƙwari shi tun farko ana amfani da shi a irin kansa. Sannan kuma akwai wanda shi ana fesa shi ne bayan tsiron ya fito. Wani kuma ana fesa shi ne lokacin da irin ya fito bai kai ga yin 'ya'ya ba. To dukkanin su zaka lura da irin waɗannan abubuwan, shine lura da noman da noma da irin naka da zaka yi. To in ya zo kuma wajen yin 'ya'ya, shi ma a lokaci guda dole ka lura da wani iri ne kamata ka yi. Don haka shi noman rani noma ne da zai baka ka zama busy, ka zama kana ka ba da lokacin ka ko da yaushe, zai hana ka zaman banza. Ko da lokaci kana da aikin da zaka yi, a lokaci guda kuma zai samar da iri mai, zai samar da abincin mai nagarta, mai kyau idan ka tsaya ka lura da shi sosan gaske. Saboda haka a wannan lokacin kuma akwai ire-iren da dama ko abin da ake ce musu fresh sun ƙare. To in kai irin, idan ka kawo shi gona, ka kawo shi kasuwa, za ka samu kasuwa, za ka samu kuɗi mai yawa a ɗan abin ƙanƙane da ka shuka. Zai yana da daraja a lokacin ana neman su, kamar misali da muka ba da misali kamar irin su lettuce, su kabeji, su albasa da sauransu, dukkanin sun lalace. To za ka sami amfani mai, za ka samu kuɗi a kuɗin kashewa da ma za ka wasu abubuwa. Saboda haka shi noman rani yana maganin talauci ne, kuma yana samar da abinci wanda bai kamata matasanmu su zauna haka suna zaman banza ba. Insha Allah za mu kawo duk waɗannan matakan da muka kawo su guda takwas, kowanne za mu yi masa bidiyo a cikakke mu ga yadda ya kamata a yi.